Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar dai yadda kuka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suke sha a cikin aikin. Wanda a yau ma kuma filin namu ya sake dawo da Malam Abdullahi Sidi Sirajo, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce nake jagorantar shirin a wannan lokaci. Malam Abdullahi, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'ar jihar Kano.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To mun shafe a wancan makon mun fara tattaunawa da kai, wanda kuma a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. So a aikin jarida, tun daga lokacin da ka fara kawo yanzu, su wane ne kake kallo, su wane ne iyayen gidanka a cikin aikin?
A gaskiya a jaridance, ita jarida tana iyayen gida abokai, tana iyayen gida a waɗanda suka fi ka gogewa da ita. Misali a Kano, ni a jaridata, kin ga Isa Abba, Aliyu Umar, Aliyu Yusuf, duk mutane ne wanda suke zan ce miki ina alfahari da su. Da Aliyu Ɗan Gida, shugaban kamfanin Mahangar Arewa News Magazine. Ga su nan da yawa sosai. Iyayen gidana ne. Iban Zango ma zan ce miki gidana ne. Irin su Sharu na Vision FM gidana ne a jaridance. To wannan duk iyayen gidana ne. Ba zan iya ce musu komai ba saboda wani abin za ka yi a kira ka a zaunar da kai a ce ma wane ka gyara kaza ka yi kaza. Zango ya taɓa ban wani assignment. Tare muke, na riga shi fara jarida. Salisu Zango na gidan rediyo.
Na Freedom.
Yau eh. To amma kin san me ya faru? Akwai wani mistake da na taɓa yi a Hisbah Board. Na san bai ma san na yi ba amma ya gaya mun na gyara. Na ji daɗin wannan abun da ya mun. Na ji daɗin wannan abun da ya mun. Sannan kamar Sharu, shi kawai magana ma zan ce gyara kalmar ka. Jarida tana da yare. Ka iya yaren jarida kafin ka fara magana a cikinta. Sharu na nan Vision FM ba? Ƙwarai kuwa. Aliyu Ɗan Gida uwa uba, in na tashi interview a gabansa sai na gama rubuta takarda turo mun ga abin da zaka, ga abin da zaka gyara. Ana yi. Duk mutumin da zai ce ma ka gyara kana kan aiki ya ce wane gyara ka yi ka, kamar Ibrahim ne, shugaban 'yan jaridu na nan jihar Kano na yanzu.
Na'am.
Ha kin ga a shugabanci shugabana ne, a jaridar ogana ne, ogan ma na gidima Abbas Ibrahim Abbas.
Mm. Na'am.
Abbas Ibrahim kai sorry, shugaban 'yan jaridu na nan jihar Kano.
Mm.
Saboda duk inda zai kuskure akan abin da zai kawo wa harkar jarida za ga yana ƙoƙarinsa daidai da zai iya. Kaga mai gidana ne. Akwai irin gasu nan dai da yawa ma ba zan gaya miki musamman su akwai Mustapha ma na Blueprint.
Na'am.
Kin gane shi ma gaskiya mai gidana ne a jarida saboda ya sha gaya mun in gyara. Akwai irin su Idris na Channel TV a da. Kin gane shi ma mai gidana ne ya sha gaya in gyara. Akwai mutane da yawa ARTV ɗin nan ma da ke gani akwai wani something Nura Dakata.
Mm.
Ya sha yi mun abu na gyara sosai. Kin gane ina da iyayen gida sosai a harkar jarida gaskiya.
Mm.
Uwa uba irin su Kabir Gwangwazo, irin su ita kanta Sa'a ta shugaban gidan ta ARTV.
ARTV. Mm.
Duk iyayen gidana ne, iyayen ɗakina ne. Musamman ma ita uwar ɗakina ce. Duk da yanzu ta mun manta inda ta dinga gyare-gyare da sauransu. Kamar irin su Gali Sadiq na Rediyo Kano.
Mm. Na'am.
Kin gane? Shi ma nan kin ga mai gidana ne muna tare da shi ta kowace fuska.
Na'am.
Su wannan bawan Allah nan da yake MC Muhammad Musa Muhammad Miya.
Na'am.
Kin ga shi ma mai gidana ne. Su ma Long, Engineer ma Long da gan shi wani ɗan ƙarami haka a Rediyo Kano. Shi ma mai gidana ne a jarida. So duk wanda zai koya min aikin jarida ga da zaka gyara ga da zaka yi wallahi mai gidana ne shi. Kuma ina gode musu, ina godiya mai matuƙar yawa da bani dama da suka rinƙa yi wurin gyara mun ayyukana ko kuma wurin gyara mun al'amuran don rayuwa ta tafi yadda ya kamata a harkar nema na.
Na'am. Na'am, to a wannan lokaci me yake sanyawa wasu daga cikin 'yan jaridu ba sa son gyara, musamman ko irin na ƙasa da su suka yi musu gyara, to amma sai su ga kamar raini ne ma yake sawa mutum ya kace za ka yi masa gyara?
Mm. Na'am. Mm. Eh, kin san jarida ita, ina so in baki wata misali guda uku. Akwai sani, akwai karatu, akwai ilimi. Bahaushe ɗauka ɗaya yake musu, kuma wallahi kowane zaman kansa yake.
Kowanne in kika ɗauko shi zaman kansa yake, amma shi Bahaushe a Hausance, Bahaushe shi abin da yake wa wani abun ɗiba ɗaya ke masa.
Mm.
Sani daban yake, karatu daban yake, ilimi daban yake.
Mm.
Sani wannan wani abu ne Allah yake ba bawansa ya sa masa shi, ya sa masa shine fikirarsa, shine hanyar cin abincinsa ma Allah yakan yi wa mutum wannan ba tare da ya je makaranta ba. In baki misali, akwai wani yaro iya nan a garin Kano, a kan Karofin Kano, ana ce mai Ɗahuru Faye. Billahi azim kika bayi fankan nan sai ya naɗa miki ita. In kika ba dutsen guga duk taurin sa ya gyara shi. Haka fridge, duk wani abu da ya shafi irin wannan kayayyakin electronics wallahi zai gyara shi. Ko baturen dai bai iya gyarawa amma Allah zai gyara shi. Bai je makaranta ba. Kin ga wannan sani ne Allah ne ya sa mai fikira hakan kuma ya iya.
Tabbas.
Amma karatu dole sai ka je ka zauna.
Mm.
An kara ma ABCD, Alifun ba'un ta'un.
Mm.
Kin gane ko? Karatu kenan sai ka je makaranta.
Na'am.
Sannan kin ga na gama baje miki sani. Sannan sai mai ɗayan ilimi. Ilimi shi ya haɗa komai a cikin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai.
Ka yi shi, ka yi amfani da shi ta yadda ya kamata ka yi amfani da shi. So dole sai an je makaranta a sani, sannan kuma sai an sani a sami ilimi.
Mm.
So amma Bahaushe ɗiba ɗaya ke abu, amma a'a da bambanci kowanne zaman kansa yake. So da haka su wannan masu cewar sun fi kamar yadda kike min tambaya cewar ka gyara mutum aiki.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya babban magana ita ce mai sauƙi. Akwai ƙyashi da baƙin ciki.
Na'am.
Farko duk abin da aka yi ƙyashinsa ko kai yaushe ma wane ya isa ya gaya min kaza. Ka yi girman kai ba kyau.
Na'am.
Kuma ko addini ma ki gani Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba duk manzon sallallahu alaihi wasallam aljanna cewa tayi duk mutumin da yake da girman kai da zarra a tattare da shi bai rabo, ba shi da rabo a cikinta. Saboda illar abu.
Ƙwarai.
Saboda haka ni ba kuskure ba laifi ba ne ba ka gane kuskure ka gyara mu. Ba kuskure ba laifi ba ne mai kuskure ka gyara mu. Ni wallahi haka nake so, shine soyayya, shine ƙauna. Shine soyayya, shine ƙauna, shine zaman ya kamata.
Na'am.
Muddin za ka kuskure ba ka gaya mun ba ko zan yi a gabanka ba ka gaya mun ba, to wallahi kai ba masoyi na ba ne. Ban ɗauke ka a masoyi na gaskiya ba.
Mm.
Gaskiya lillahi billahi.
Na'am.
Saboda haka wannan kuskuren da muke samu shi ke kawo ƙyashi da baƙin ciki da hassada a cikin aikin, kuma shi ke kawo matsala ko kuma ke kawo gurɓacewar aikin.
Mm.
Dan sai an gyara za a ci gaba. To an gaya maka gyara ka gyara, kana ganin kai kayi digiri shi ko ma daga primary, wani ma daga secondary school ya fara harkar jarida, sai kake ganin ai kamar bai kai ka ba. Wallahi na san da yawa 'yan jaridun da suka fara da primary kuma suke cin abinci har yanzu a cikinta, kuma sun fi masu masters ɗin wanda za su je su mass communication masters, wallahi sun fi su gogewa da sanin kan aiki. Da yawa na san su primary school level.
Na'am.
Wallahi nake gaya miki wannan. Domin sai ka ce mai ilimi ya karatu ya je ya samu wannan dama. Shi ne na gaya miki harkar jarida abu ne mai faɗin gaske wanda wallahi mara adadi, mara iyaka. Saboda haka in za ki tsaya mu tsaya, ka tsaya mu tsaya mu haɗu mu gyara, mu tsaya mu gyara abu. Ba mai gyara mana wallahi ba mu tsaya mun gyara. Mu je zuwa.
So me yake sawa a wannan lokaci zaka ga wasu 'yan jarida idan aka buɗe wannan gidan rediyo suna aiki a wannan za su tsallake za su tafi, kuma alhalin ba ita wannan kafar yaɗa labaran ce da ta buɗe ta neme su ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Okay. To wannan laifin ba a ɗauko miki su, akwai wata hukuma da ake ce mata NBC
Mm.
da sauran hukumomin da suka shafi kafafen yaɗa labarai, su suke da matsala ko kuma kuskuren dukkan nasu ne.
Na'am.
Ba yadda za a yi ka buɗe gidan rediyo ka ƙi biyan ma'aikaci ma aiki. Yawanci kamar ina fahimce ki irin ƴan voluntary, wani ma zai je ya ce shi kar a biya shi zai aiki.
Mm.
Yayin da ya goge ya fahimci aikin, ya fahimci yadda aikin yake, sai ya gudu ya bar aikin, sai ya bar ma gurinka. Sai dai ka ji shi a can shi ma yana yi ya yi jumping.
Mm.
Ko kuma a'a ka zo kana biyan nasa ba ka bashi yadda ya kamata ka bashi.
Mm.
Wannan duk ya ɗaya daga cikin abin da ya kawo harkar yaɗa labaran matsala. Kin fahimce ni ai?
Mm.
Maganar wannan yana nan gashi ana buɗe gidajen rediyo. Misalin baki misali yanzu Lagos gidajen rediyo nawa ce? Ina jin ban yi sati 2 da dawowa daga Lagos ba. Yanzu wannan magana yanzu presently. Amma kafafen yaɗa labarai a Lagos guda 46 na ƙirga. Rediyo kaɗai 46.
Banda talabijin da newspaper.
Banda TV, banda other print medias. Yanzu presently wanda suke a ƙasa talabijin rediyo kaɗai a Lagos 46 ne mun kai su?
Ina.
To a yanzu a Kano nan muna gani da from this January to February, March za a ƙara buɗe gidajen rediyo guda huɗu ko uku. Sai ka hana? Ba za ka hana ba.
Isan komai ya rayuwa ya canja, ci gaba ya canja, ya zo tun da ya zo to sai a zo a kaɗa tafi. Misali yanzu za ki ji wannan farko ki ji shi a Iya Vision, gobe ki ji shi a Nasara, gata ki ji shi a Garanti.
To me yake jawo haka?
Wannan abin da yake ja shi ne rashin ba a riƙe wa ɗan jaridun da daraja da kima. Ah, to a baki da brown envelope? Wani ma ka ji haɗa ka da zagi? Eh? Ko haɗa ka da abin da ko kuɗin motar media ka ba zai sa ka hau ka dawo gida ba? Ba zai yiwu ba. Yanzu ka duba kafin yaɗa labaran nan akwai wanda NBC ta tashi wallahi ya kamata ta sa ido a kansu. Su biya hakki, a biya, a ɗauka, a ɗauki kuɗi na halal malal masu nauyi. Magidanci ne misali wannan, yana da mata da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya 10 ko 'ya'ya kaza, iya aikin jarida a ƙarƙashin ka, ya kamata ka sa masa salarin da zai maka aikin da ya kamata ya maka. Kai kanka kana biyan mutum da kunya ba zai ma abin da kake so, wallahi sai maka. To amma ba ma yi. Mun ƙi abin, mun sa son rai, mun sa son zuciya, baƙin ciki da ƙyashi duk ya biya ɓata abun. Yanzu yawanci masu buɗe gidajen rediyo na a Kano wallahi ba dan wai su samu riba suke buɗewa ba, ba gaya miki gaskiya amma baki sani ba. Suna buɗe ne saboda biyan buƙatun kansu.
Na'am.
Wani dan ya rusa wancan gidan, wani kuma a'a dan ma ƙyashi, ai wannan ɗan Kano ne, wancan ɗan wuri kaza ne, dan me zai buɗe ni ban buɗe ba, ba ya buɗe. Ya ɗauko wata harka ta daban ki gani in kika duba vision and mission ne na FMB.
Mm. Nan NBC.
Eh? Idan kika duba akan jadawalin abin da aka ɗora ta, wallahi ba wani yawancinsu ba su da blueprint, ba su da wata kyakkyawan abin da aka ce wannan ma ya dace a ban ma a bashi dama ya buɗe gidan rediyo. Saboda babu tsarin gidan rediyo, kowa ya san akan abin da ake buɗe shi, musamman rediyo, talabijin da print media. Gaskiya da gaskiya kuma kowa da takensa.
To kuma baka ganin cewa an ce in dai za ka yi aikin to sai kana da sana'a?
Eh?
Tunda ba aiki ne wanda za a samu kuɗi ba.
A'a, sana'ar rediyo sana'a ce mai kyau.
Mm.
Ke dai ba za ki kuɗi ba. Mutum ba zai arzikin da yake tunani ba. Za ka sani, za a san ka, laɗafin ta kenan. Za ka nemi alfarmar da za ka yi wani kai ka ci ka sha, wani ma ya ci shi ya ci sha. In har lillahi billahi za ka yi.
Mm.
Ki ga ɗan jarida ɗaya da ya shura a arziki. Irin su Aliko Dangote ko Aminu Ɗantata. Faɗa min shi babu.
Babu.
Very good. Ki gaya min ɗan jarida ɗaya. Ki gaya min ɗan jarida ɗaya wanda ya shura ta wasu ɓangarori da waye waye da sauransu. Babu. Kawai harkarsa da jarida, kawai jaridarsa kawai. Kawai harkarsa jaridarsa kawai.
Mm.
Jaridarsa yake yi, ita yake zuwa ya samu labari, ita yake samo labari, ya kai labari in wani abu ya taso na program ko wani shiri ya je ya ɗan samu ya yi amsansa, duka dai ana rage ta kawai.
Mm.
Amma magana, amma za ka sani za a san ka. In Allah ya sa ka yi ta, ka same ta da liɗifi.
Aiki. Mm.
Kin gane?
Na'am.
Sai ka ga an abun nan. Ai ga gani mutum ya taso shaf shaf lokaci ɗaya, liɗifin Allah kan ga an san shi ya san jama'a. Amma a dalilin shi kula da ƙarshen rayuwarsa za ki gan shi. Wallahi an ce wanki wane ne rikici Allah sarki wane. To wannan fa kayata da kyau kenan.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne daga nan Matashiya TV, inda dai muke ci gaba da kasancewa da Malam Abdullahi Sidi Sirajo. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'Yar Cikin Gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuwa shirin Rabin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma, takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Abdullahi, tun daga lokacin da ka fara kawo wannan lokaci, waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta a cikin aikin?
Allahu akbar. Ƙalubale kuma muka fuskanci shi. Duk mutumin da yake jarida, ba fara ɗauko miki ƙalubale tun daga kan lokacin da aka fara samun tashe-tashen abubuwan nan masu ƙara a birnin Dabo da Maiduguri da sauran wurare da sauran jihohi. A nan na fara gane ƙalubalen harkar ita jarida. Ƙalubalen shi na farko da na fara facing a lokacin na Triumph, ina ji da yarinta ta harkar jarida. Don billahi azumi da kika san ƙanshin labari haka haka Allah yake ba wannan damar a lokacin. Muna ɗan fara jin tashe-tashen abubuwan nan, wannan ranar ba zan manta ta ba. Ranar Juma'an nan ko ba zan manta ta a rayuwata ba. Na fita, edita na kira ni ga abin da yake faruwa a Kano, ka tafi wuri kaza, ga abin da yake faruwa a wuri kaza. Ina zuwa an tarar da 'yan jarida sun yawa a gurin, abokan aiki sun ca. Muna gamawa da nan ban ma gama ba, ya ce a'a, bar gurin nan, tafi wuri kaza, Farm Center. Wallahi ina zuwa, bawan Allah da muke tare da shi na Channel TV, ba na mantawa. Mu uku ne 'yan jaridu a lokacin. Da ni da Hauwa ta Radio Pyramid da shi wannan na Channel ɗin, su biyu, da shi da wata yarinya, sai video camera ɗin shi. Mu kenan, sai wani wanda ya zo ɗan sa ido, ɗan gani, ɗan kallo, ɗan wanda ya fi mu munafunci. Ina zuwa gurin muka je, abin da na fara sallama da shi, ga wani in gani an harbe shi a nan, bullet ya fita ta ka. Ga kuɗi a aljihunsa ko ina, ga wayoyi, ga motarsa nan, kuma namban motar mutumin nan shi suka cire suka sa a motarsu. Wallahi ta gaba na mutanen nan. First time zan fara ganin tashin hankali a rayuwata kenan. Wutar gashi ana yi, an kashe za a kashe, ina kallo ina gefe haka. Suka zo suna watsar da takardunsu, ba sa yi da wane. Gaskiya a lokacin da za ki taɓa jikina ba ki samu jini ba. Yadda ke ganin ni da ke haka ta gaba na ce fa ba da ku muke ba, ba ruwan ku, zo ku tafi. Na tsaya za mu yi jaridar mu kaza kaza kaza. Shi wannan da yake da ƙwarar kwana, muna tare da kamar yadda muke tare da ke nan mai kyan tafiya haka muke maganganu da shi, sai ya tafi gaba. Ashe akwai police station a nan Farm Center a gaba. Su kuma suna can suna tunani akwai 'yan sanda za su dawo musu da martani. Kawai suka ɗauki mota suka tafi. Wallahi suna zuwa suka ga alamun police ne, suka yi suka 360. Ana cewa an harbe shi, ba harbi ba ne. 360 suka dake shi, ya mai faɗo kansa ya tsage. Wannan abun ba zan manta shi a jaridata ba. Na ji ba daɗi a wannan abun. Yanzu muke tare da shi, yanzu ya mutu ya tafi ya bani. Mashin ɗina na zo na faka a daidai police station na nan Farm Center. Billahi lazi la ilaha a ranar na san 'yan sandan Najeriya suna da training. 'Yan sandan Najeriya ma'aikata ne. Wallahi a ranar san haka. Tafiya suke yi, idan suka ɗaga ƙafarsu haka ba sa mi da ɗaya sai ɗaya ta sauka a kan faratukansu. Ni kuma ina bin su ina tsakiyar su. Ga ID card iya reto ru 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 haka. Na dawo na samu aka fito da ni, na ɗauki mashin ɗina a guje na zo gida. Ina zuwa gida ki duba wani abu na jarida. Ina zuwa na kawo wannan labarin na rubuta na bawa edita na. A daren ƙarfe 10 ya ce mun tashi sarki zai shi Farm Center. An sa curfew ba yawo. Ɗauki ID card ɗinka maza ka tafi wuri kaza, ga abin da yake faruwa. Muna so kawo labarin me aka yi, me aka gani. Lokacin da muka wuce a lokacin waya dai ka taka ka taka wuce. Waya wannan kike gani birjik.
Kowa ya gudu ya ɓatta. Amma Allah na baƙin ciki, abin tashin hankali da muka koma. Billahi azim ba ko ɗaya an kwashe. Kuka na rinƙa yi.
Kuma ba jami'an tsaro ne suka kwashe ba.
Oh, ni zan yi, wa zan sani wa ya kwashe? Ba ko ɗaya an kwashe. Allah shi ya san wanda suka ɗiba. Wannan abun ya ɗaya daga cikin abin da ya ɗaga min hankali. Sannan after that na je na ɗauko labarin na in dawo da gari ya waye aka sake assigning ɗina asibitin Murtala. In je na recording ɗin adadin mutanen da suka rasu da wanda suka jikkatu iyaka na wurin a lokacin. Kin san Allah? Da na je mutuwar ta cika. Emergency ta cika. Duk inda za ki je akwai wanda tun da aka kai shi ya mutu an sa shi, wata mace ta ɗauki zaninta ta sa aka rufe mai jikinsa da shi. Shi bai ji ba, bai gani ba, bai san komai ba, yana tafiya aka rufe masa. Wannan abin ya jijjiga ni. Wannan kenan. Na biyu sai na masallacin Juma'a.
Mm.
Wallahi billahi azima a gabanmu yaron ya wuce da keke ya tura shi. Yadda kake gan irin yanayin wani yare haka dai na haka, haka ya zo ta gabanmu ya wuce da shi, ashe masifa ce a cikinsa.
Mm.
Kuma a gabana aka yi wannan har lokacin da aka yi wani suka zo suka yi attempt. Kin san akwai ɗan abu da ya faru da 'yan Hisba a lokacin da suka yi attempt na kama shi.
Mm.
Ai an ƙwaci bindiga guda biyu a gurin mutum biyu.
Mm.
Kai a matsayinka na ɗan jarida idan ka ce a baka, ka yi kuskure, ka shiga hurumin aiki, ka yi ganganci a aikin jarida. Amma ko mun ƙanƙantarsa ko mun yawansa mutum ya ji daɗi ka zo ka mutunta shi, ka ɗau muryarsa, ka nemi wani a san shi ta wata fuska ya ma alheri ka karɓa.
Mm.
Ka karɓa. Amma ka ce a baka kuskure ne.
To ai Na to ai akwai kuma 'yan jaridan idan suka je gurin aikin bayan an gama sai su zauna har sai an ɗauka an ba su, kuma wani ba ma shi da niyyar ɗauka ya ba su sai ya ga sun zauna sun an ba su sannan ya kai ga ya ba su ma sannan za su taɓa gurin.
Eh. Wannan duk ba laifi ba ne a jaridance. Bi ma'ana shine ai in kin kula akwai kin ce me yake ba jarida wahala in ce miki abun nan guda biyu.
Mm.
Duk duniyar jarida, duk duniya ko ina na gaya miki jamu. Ba waɗanda suke ba jarida irin waɗannan mutanen guda biyu. Farko jami'an tsaro suna wa ɗan jarida tarnaƙin da ba kya tunani. Jami'an tsaro suna yi wa 'yan jaridu tarnaƙi sosai wadda ba kya tunani. Na ɗaya kenan.
Mm.
Sannan na biyu 'yan siyasa. Waɗannan mutanen guda biyu suna wa 'yan jaridu tarnaƙi sosai yadda ba kya tunani.
Na.
Saboda haka ba laifi ba ne dan ɗan jarida ya je neman irin labari ko ka gayyace shi ko baka gayyace shi ba. Shi dama ai abin da yake nema labarin yake nema. Shi dama labarin yake nema. Idan ya nemo labarin kuma a zo ayi abin da za a iya ɗauka a bashi. Ka gayyace shi ba gayyace shi ba shi is invited.
Mm. Mm.
Ka gane kuskure ne ma wai ace wai sai an gayyace ko an kai ma takarda ko wani abu. A misali za ka yi program ka zo ka yi airing a rediyo. Ɗan jarida ya je na iya da sha'awar wannan abun da za ka yi.
Mm.
Ya tafi ya je gurin. Sai ka ji an ce ai ba a gayyace ka ba. Wannan kuskure ne a harkar jarida.
Mm. To ai akwai kuma ai wasu suma ma'aikatan jarida sai su ringa nuna maka irin ko wani abun kamar ba a gayyace ka ba dai suna yi maka ko irin habaici ko kuma wannan da ka yi.
A ina aka gaya ma ana haka? Eh. To wannan a Kano ake wannan.
Na'am.
Kanawa 'yan jaridu kuyi haƙuri. A Kano na ga wannan, a Kano na ga ana yi. You as fresh as you are, as journalist as you are, it's your profession. I'm sorry na yi muku Hausa. Harkar ka ce, sana'ar ka ce ka fita ka nemi labari a duk inda yake kuma a baka shi a duk inda ake so. Wannan doka ce ta duniya, ba wai ta Kano ba, ba wai ta Najeriya ba. Ɗaya kenan. A ce an gayyace ka ka zo labari, eh wannan ya halatta ko a musulunci a gayyace ka ka zo guri ka abu nan. Amma da kai kirawo taron ai duniya ka gaya wa a zo za ka kaza. Shi ba mutum ba ne? Eh?
Tabbas.
Very good. Kai ka fita rediyo ka faɗa millions of new people ka gayyata. To amma shi dan me ɗan jarida zai zo ka ce wai sai ka gayyace shi kuma ƙaryanta wallahi ban gaya miki wani abu ɗaya.
Mm.
Ita jarida wanda duk kake kira ka gayyato shi in at the last baya ma irin labarin da kake so ɗin. Wanda ba gayyace shi ɗin nan ba in har ya da media ina mai tabbatar miki su suke ma labarin da zai gamsar da kai saboda ka kira su yi mu'amala da su.
Mm.
Amma ba akwai wani abu ba akwai wani ake cewa wani gudu ba hanzari ba in ji Hausawa.
Mm. Na'am.
Akwai wanda muke kira ko kuma suke kiransu 'yan janda.
I'm sorry, kamar da gaya muku wannan hirar ta kuma su magiyar Kano ya ce ta fyaɗe yaro ta fyaɗe ni kai na ban barin Kano yau. Wallahi tallahi a Kano mu tsaya mu gyara jarida. Tabbas ni na gaya muku wannan. Kana da media ka ƙi fitowa kai almost so 20 something years kana aikin jarida, kana ganin matsala, kana tare da in ma injin ne ka fi kowa sanin su. Sai da aka taɓa yaronka a gidan station ɗinka za ka zo kana ihu, kana za ku sa a ci mutuncin mutum, za ku sa a wannan me ya faru? Ba jarida ba ce ba wannan. Ba mu da shugabancin na jaridar ne a Kano? Ba mu da shi? Ba da shi.
Akwai?
Dan ne su ba su sani ba, sun sani. Shugaban 'yan jaridu na jihar Kano ya san waɗannan mutanen nan da ake magana a kansu wanda suke kawo aikin tarnaƙi.
Mm.
Kin gane ko?
Na'am.
Kuma yawancinsu ba wasu ba ne ba, wallahi tallahi ne miki jamu. Tambayar da mutanen nan za su yi maka a jaridance da wanda za ka ga yana cewa ba 'yan jarida ba ne, wallahi sun fi shi experience da kuma gogewa a aiki. Kira su mana a matsayinka na shugaba. Ku da kuke ganin ku 'yan jaridun ne suna ɓata muku sabgar ku, ku kira su ku zauna da su mana. Ku zo mun san ku, sun san su, sun san kuma da su same su. Ku zo a zauna da ku. Wane ka yi aiki a wuri kaza, ka yi ritaya, yanzu baka da wani abu da kake sai wannan. Kai ma, kai ma, kai ma, gaya mana. Kai yanzu an kai ka wuri kaza za ka yi aiki. Iya da dama, iya da dama wannan shugaban 'yan jaridu ne iya da dama da zai je nema maka, ya nema wa wa'annan mutanen ayyuka a sauran kafafen yaɗa labarai ko ɗaya ne a bashi. Iya da wannan alfarmar.
Na'am.
Ko ba ɓangaren ma jaridar ba ma, iya da alfarmar zai je ko contract suke ba su suna yi. Kun wofantar da su. Ba abin da suka sani sai jarida. Su ne cin su, su ne shan su. Kun wofantar da su. To me mutum da ƙasa zai ci?
Mm.
Ka zo kana cewa ɗan jandam ne wannan kowa ne baƙin ciki da ƙyashi ba in gaya miki wannan shine harkar jarida a Kano wallahi. Kuma wallahi in ba a daina ba ta lalace. Ba zan ɓoye miki ba, ta lalace. Bi ma'ana lalacewar ta shine kai kana ƙyashin ɗan uwanka ba baki wani system guda ɗaya. Ke ƴar jarida ce, in kina bibiyar kafafen yaɗa labarai kuma kina bibiyar tarurruka za ki ga wannan. Duk taron da za a yi shi a Kano a ce 'yan talabijin sun fi yawa a cikinsa, to duk wani wanda ya zo daga rediyo ko print media shi ba ɗan jarida ba ne. Kowa ya kai. Haka duk taron da za a yi 'yan rediyo su yawa a gurin, to wallahi kana talabijin kana print media kai ba ɗan jarida ba ne. Su ne 'yan jaridu. Haka kuma duk inda za a yi taro a Kano dai still dai a ce print media ne suke yawa a gurin, to kai daga rediyo da kuma kai daga talabijin ku ba 'yan jaridu ba ne. Dalili? Kowa in ya samu dama shimfiɗa su yake tsallen sa su shi akan kansa. Kaga ƙyashi ya shigo, baƙin ciki ya shigo kenan.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Me mafita? A tsaya a gyara, a cire baƙin ciki da ƙyashi.
Mm.
Kaga mutum akan kuskure, ai a kullum kana da hankali akan harkar ka so kake a gyara. Ta za a gyara ga hanyoyi da barkatai barjik da za a gyara. Ba koma gefe kana zagin su.
Ƙwarai.
Ba koma gefe kana la'antar su ba. Kuma an san su, an san yadda suke harkar su ɗin nan. Ni nan na sha mun fara sha faɗa da su. Amma ba taka nake musu faɗa ba. Zan shiga mu gaisa da su, zan shiga mu wasan dariya da su, mu komai da komai da su duk muna yi. Amma abin da nake so zan ce wani eh da Allah wannan labarin in an taso ba ma za ki ga tashin hankali ba. Wallahi wani abin baƙin ciki da kika san maroƙa haka aka mai da ɗan jaridar Kano.
Gaskiya.
Maroƙi aka mai da ɗan jaridar Kano, ba a mai da shi ya je makaranta ba, ba a mai da shi ajin da ya je an yi daidai an yi sa'a kuɗin makaranta da aka no kawai kai in ka ɗan jarida Kano maroƙi ne kai.
Tabbas.
Haka aka mai da mu ko a taron kin kula a rediyo a harkar jarida a Kano ɗan jarida ne na ƙarshe. Shine na farko a zuwa wurin bawan Allah. Amma kuma shine na ƙarshe daga shi sai jami'an tsaro, ana sallaman jami'an tsaro shi ma a sallame shi kuma sallamar ta wulaƙanci. Akwai wanda ya tara 'yan jaridu aka yi harka da su ya yi taro ya komai da komai. A gaba na ɗauki ₦50,000 ya ba 'yan sanda. Amma Allah da ya tashi ba 'yan jarida ₦5,000 ba su ya ce ga aikin ku.
To fa.
Kuma 'yan jarida kar ki manta wallahi sun fi su 20. 5,000 naira. Wannan wani irin wulaƙanci ne ya wuce wannan. Gaya mun.
Gaskiya.
Abun ya mun ciwo. As press as you are, kai ka je kai ka ɗauko labarin za ka je kai shi ka je wai ka ɗauki miliyan ai naira 5,000 ka ba mutum 20.
Gaskiya.
Na ce a maimai da kuɗin shi. Na ce a ƙara mai ga 10,000 a ƙara mishi. Taro kai ni na baka taro da shi. Sai ya ce ah ya haka kuma sai kiran daga baya. Shi Malam Abdullahi ai wannan taron kaza kaza da aka yi ce yanzu kai ka ga mutuncin abinci kuma kar kowa ya labarin.
Ce in kuna so ku burge ni, kar kowa ya labarin. Ba a yi labarin ba. Ya sa ido zai je sa kunne ya ji shiru. Ya fara kiran wani babban kafar yaɗa labarai ta talabijin a nan Kano. Suka shiru. Ba amsa, suka ce ka nemi wane kuyi magana da shi. Ya kira ni, ya je nemi namba ta kira ni. Da Allah ina so mu zauna da kai, ka zo in je yanzu kai fi sabilillahi dan me ka shimfiɗa wannan abin kake na ba dan ka ci gaba? Ya ce eh ƙwarai kuwa. In ce to in ba ku san darajar inda mun san darajar ka. Ina sanar nace kar a yi labarin kuma ba a yi ba, suka burge ba wanda ya ce wallahi ba a yi ba. In ce ni na hana. In ce ka ɗau 50,000 ka ba jami'an tsaro 10,000 su su biyar, 10,000 10,000. Mu 'yan jarida ka ɗauki 5,000 naira ka ba mu mu 20. Ina adalci yake? Kar ka manta masu gidajen kafafen yaɗa labaran gas suke siya. Biyan ma'aikata suke yi. Wasu a nan za su zo su kwana, accommodation ake musu, ko duk abin da ka sani na rayuwarka haka su ma suke yi. Yanzu nan ba kasa ake sayar ma ba. Yace ƙwarai kuwa, har ka samu dama da aka baka shugaba a nan bar, ya ce ƙwarai kuwa. To su ma ta kasa suka yi. Abin da kake gani a tallan nan ke ɗan samu shi suke ɗan riƙe da shi, ake biyan salary, ake siyo gas, ake muku abu don ku samu ci gaban da ake ci gaba a duniya da sauransu da sauransu. Yanzu kai ka ɗauki ₦5,000 ka ba mu mu 20, nawa nawa za mu raba? Sannan in na je zai iya yiwuwa edita na yana tunanin wannan gurin fa guri ne mai kyau ba an samu kuɗi. Ina zuwa in yi bayan zai fa zai mun haka zai mun. In ji dumus. Ya za ka yi da shi? Ai ana yi, yes. Ana yi. In ji dumus. Kai ma kai mai shiru sai ajiye labarin yanzu sai ki. To me saboda bai san darajarsa ba. Ba ka san darajarsa ba. Amma duk mutumin da ka san darajarsa, ka san waye shi, dole ka kyautata masa. Shi ma kuma dole ya san darajar taka darajar kuma ya kyautata maka. Abin da nake so gane ana yin 'yan jaridun Kano, dan Allah, dan Allah in za mu gyara harkar nan mu tsaya mu gyara ta. Wallahi tun daga kan ciyaman na 'yan jaridu zuwa 'yan rata'u, kowa da kowa a zauna a gyara harkar nan in za a gyara ta. Wallahi da matsala. Na fita na ga abubuwa kai common nan Jos da jaridar su daban, Adamawa jaridar su daban.
Ba iri ɗaya ba ce da ta Kano.
Ba iri ɗaya bace da ta Kano, ta Kano is difference. A Adamawa na je ni ba gayyata ta aka yi ba, zuwa ne garin ana taron na je. Amma Allah aka cire allowance accommodation ɗina na zo da ID card na suka amfani. Saboda sun ga labarin na ɗauka kuma na tura net ɗin sun gani gashi nan a gidan jarida ta gashi an buga musu. Abin da suke so kenan. Kuma wallahi ba gayyata ta suka yi ba. Garin na je na kai na ga yadda tsarin yake, na je ina da interest akan abun kuma abun ya ban sha'awa na ɗauka na je suka gani ana buga ana wallahi da safe suka kira ni. Wane wane kai ne daga wuri kaza ce zo muna neman ka. Sai da aka biya ni kuɗin accommodation ɗina, aka ban kuɗin abinci na, allowance wai duka dai aka bani wani abubuwan. Sannan kuma da zan tafi aka yi min kyautar da ake wa kowane ɗan jarida. A Kano wallahi ba za a yi ma ba. Kuma wallahi na canfa. Ki kina dariya kamar wasa.
To ka sani ko nan gaba za a.
Ba ai abin da kike so ki gane shine ni fa na canfa ma a jaridance yanzu duk mutum da zan je jarida a gurinsa ya ce min wai ka account number.
Mm. Mm.
Wallahi na san kawai an shafe. Kawai sai dai in dariya rabu da shi. An mun, an mun, an mun, an mun ba zai irgu ba. Sannan na san an maida 'yan jaridun Kano maroƙa. Mutum ne zai ce ma wai ka account number da girmansa da komai. Ko kuma wani abun baƙin ciki tashin hankali ke wai ɗan jarida ya je interview wai ku ba su na mota. Makaranta fa na je ƙarshenta ma kai ko firamare ba kai ba. Amma wai a bani na mota. Ba ma shi zai ɗauka a mutunce baka ba ko a PA sa ko SN sa something like that ko wani yaron sa ku ba su na mota. Ga 'yan yunwa. Look at this. Wannan abi ne man ci mun ciwo wallahi duk wanda na je gurin sa ya ce a bani na mota ina kallon shi na gode. Ƙara wuta nake yi. Ba ruwana da kan tafiya ta. To da wulaƙanci. Abin na mota, abin na mota ne kani? Magana take lillahi I'm not so just let's face the reality. Ai a press wallahi course ɗin nan mu muke wasa da shi. Wannan tsarin da ke gani wannan sana'ar muna wasa da ita. Amma ƙarfinta da darajarta da kimanta wallahi ba mu san ta ba. Na gaya miki a Adamawa na ga bambanci a Maiduguri bayan gaya miki ana Boko Haram duk da na san yanzu za mu zo ɓangaren da ake mun tambaya akan irin ƙalubalen nan da na fuskanta.
Mm. Na'am.
Akwai there was time ita wacce muka tafi da ita Allah ya karɓi ranta ta mutu. Kafin mu je inda aka tura mu ɗin aka assign ɗin mu za mu je.
Na'am.
Wallahi an san mu, an san sunan mu, an san media ɗin da muka tafi da su.
Muna zuwa wane wane wance wane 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 wance wane, haka aka jero mu, billahi la ilaha muna mota. Ga ID card ɗinka, ba a yarda da kai ba, ba yarda. Ga ID card, ga sunanka, ga komai, ga daga inda kake, amma saboda harkar ta tsaro ce ba yarda. Ba wanda ya yarda da wani. Su kansu ba su yarda da kansu ba, balantana mu da mu ɗin da ake tafiya da mu. Haka muka je muka sadaukar da rayukan mu akan wannan abun. Yanzu ni na da in je nan abun da ka zo nan Kano kana raina mun wayo a naira 5,000. Kuma ka ji wai manyan 'yan jaridu suna ikirarin su manyan 'yan jaridu ne, su ne 'yan jaridu na gidi. A fita kafafen yaɗa labarai ana cika baki na ƙarya da ƙarere.
Na.
Can ka fita daji ka zauna kai jarida kake. Wallahi tallahi na gaya miki, wallahi wal billahi azim sai mun gyara.
Na'a to.
Kawai ka je kai digirin ka kai koma ofis wai kai ka zauna ka gansu ƙaton ciki wasu ba a kwata kwata ba abin da yake damun su. Sai yara sun fita sun yi musu sun yi fighting, sun yi yaƙi, sun ƙwato abubuwa, su zo su ƙwace wa yara. Monkey don in jera baboon da chop. That's not good.
Na. To Malam Abdullahi, saboda yanayin lokaci.
Wallahi abun yana min ciwo wallahi. Wallahi.
To saboda yanayin lokaci za mu dakata, in Allah ya kai mako mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Eh. Eh. To madalla, na gode, amma da Allah 'yan jaridu abokan aiki a yi haƙuri da ni don na kira wannan hirar tamu ta tsumagiyan kan hanya da fyaɗe yaro da fyaɗe babba wallahi. A kiyaye, a gyara.
To masu kallon mu, fatan da kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan fira da muka yi da Malam Abdullahi Sidi Sirajo. Insha Allah mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Nura Hassan.